Alhaji. Alhaji.
Sannu. Sannu. Sannu.
Sannu. Alhaji.
Na.
Ina da babban al'amari a tattare da kai.
Ko wani al'amari ne ki faɗi mana ki samu lafiya ta lafiya ki muke yayi ko? Ki faɗa kai.
Da Salim da Naja a cikinsu akwai wanda ba naka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba. Baba. Baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, da Allah ba kuka za ka yi ba. Tashi tashi daga nan. Taslim.
Ke, ba na gaya miki ba ki sake fita da wannan mota. Eh?
To bari in gaya maka. Wahainiya ba ta haɗiye ɗan jimagi sai ta sha wahala. Kai ba makaho ba, kai kuma ba mai ciwon makanta ba. Karo ɗaya za ka bambance min tsakanin ƙwan da kaza ta yi shi a cikin gida da wanda ta yi shi a jeji.
To bari in gaya miki. Ki sani cewa nutsuwa, hankali da kuma tunani shi ke kawo kaifin hankali. Saboda haka kin bani magana tamkar goro ne a dunkule, saboda haka ban ma buɗa ba barantana ma in san meye ma yake cikinsa.
Ya riga ya wuce ba, sai dai kuma wani jikon.
Bari in faɗa maka. Wallahi sai kankara ya yi kankara. Sannan ake samun ake sanin jima ya zama jima ya haɗu. Ai tuni an gaya maka. Ai musulunci ma sai da ya faɗa. Ka sama wa 'ya'yanka uwa ta gari.
Haka ne.
To amma ka tashi kai yadda ka ga dama haka ka yi.
To, ni babban abin da yake damuna. Yanzu yaran nan a ce shikenan tsakaninsu kuma shikenan babu wani shiri, ba zaman lafiya kenan. A junansu ba zaman lafiya kenan, wai ba ma sa magana da junansu ma tukunna saboda.
Ni kuma duk wannan haka ne, amma kuma babban magana abin da abin tunani tukun. Washin kai a cikin yaran nan waye wanda za ka rubuta magajinka?
To ni dole shine abin da yake damuna.
To yanzu ka sani ne? Zan fita waje, ka same ni can.
Allah ya kiyaye. Amin. Sai na fito. Sai na fito. Shikenan yanzu a ce wai da kuɗi na da arziki na da ƙarfin dukiyata amma ba wani maganin da samu kenan.
Tauraruwa mai sheƙi da ƙyalƙyali da walwala a cikin zuciyata, wanda ko da yaushe na tuna ki sai in ji wato babu wani abu da ke ɓata min rai a rayuwata.
Wallahi in kai wannan magana sai in ji kaina ya girma kamar wata 'yar sarauta.
Ai ba ki san wani abu ba. Ke kaɗai ce ya macen da zan iya tsayawa in ɓata lokaci na. Manta da duk wani abu da yake da muhimmanci kai da ma wanda ma ba shi da muhimmanci a duk lokacin da nake tare da ke. Ke a taƙaice dai ni dai abin da ke rayuwata kawai shi ne burina ga cewa kin zamanto matata.
Kalmar kaɗai da man nake jira ta fito daga bakin ka kuma ta fito, buri na ya cika.
Ta ake san dama miyan maje haji. Miyar maje kamar ba. Wanda kika fara rashin kunya ne. Ba za ki ce ya yi wato sai ne kawai yanzu shi ne a baki.
Kai, sauraro. Kai yaro ne.
Kuma kai baka isa ka canza min ra'ayina ba wallahi.
Kaɗan ke ne.
Kamare ni? To wallahi wallahi sai na shimfiɗa maka gadar da baka isa ka tsallaka ta ba. Kukan ban mamaki wani lokacin kuma kukan ɗaure min kai, ku ba dabbobi ba, kuma ku ba matan da suka gaza wajen neman sani ba. Yanzu za ki iya bambance min tsakanin ƙasar shuri da ta tururuwa? Ai ko a ido ka san ƙasar shuri da ta tururuwa da bambanci. Yanzu tsakanin da Salim za ki iya bambance waye ɗan cikin gidan nan?
Tsaya ki ji. Kowa ya kalli Salam ya san shi dan mutunci ne, kuma kowa ya kalle shi ya san dan kima ne, kuma kowa ya kalle shi ya san shi ne dan cikin gidan nan.
To, kuma da dai ba ta wuce abu. Ni babban magana nake so in gaya maka. Duk yadda za ka yi, haɗa kan 'ya'yanka. Kar ka bari su fara samun tarwatsewa tsakaninsu, don idan har suka tarwatse to rashin zaman lafiya ya ƙara tabbata a kanka. Tunda na ga yanzu ma ka fara shiga wani hali. To ta ga haka bana kana tafiya haka har kawai ka za ga kana tafiya kana haka da hannu.
Wato Alhaji, abin da yake damuna kamar da na gaya maka a baya, rashin shirin yaran nan a tsakanin suna yan uwa shine babban abin da yake damuna. To yanzu ma ta kai ta kawo an waye gari wai babban da kansa ba shi da yake babban ke gaya wa kanwar tasa, a ai ke ba a gidan nan bace, ita ma kuma tana gaya masa shi ba a gidan nan ba ne. Na san ina sa kai na wani al'amarin.
Ta kai ga haka?
Eh.
Me yasa ka bari har suka san wannan labari?
To Alhaji, abin da aka yi a gaban su, a gaban sa ma mahaifiyarsu ta yi bayanin nan a gaban su.
La can a a a a a a a wani aiki a gabanka.
Babban aiki. Irin wani abu da yake ban mamaki. Wai me yasa har abada da kai da yan uwarka ba za ku taɓa zaman lafiya ba? Saboda ni sai in zauna in yi ta ƙoƙarin in ga cewa na sa ku a hanya ta gari, hanyar da ya kamata ku kaunaci junanku a matsayin ku na yan uwa, amma ku har abada abin da kuke nema so kuke kuma sai kun samu rigar da wulaƙanta a idan mutane.
Haba. Wato Naja'atu Rini ya riga ya shiga tsakanin da ita. Babu irin abin da ba ta gaya min a gidan nan. Ba irin zancen da baya fitowa da bakinta. Kai har ta kai ta kawo babu Naja'atu har ce min take kwata-kwata ni ba ma ɗan gidan nan ba ne.
Wa? Ita Naja'atu?
Ƙwarai ka.
Ita ce shiga maka wannan kalaman?
Kuma baba a duk kalmar da za ta faɗa ɗaya biyu duk maganar da muke sai ta nemi ta sako min wannan magana a ciki.
To abin da ke so da kai, ka tashi za ka yi yanzu, ka je duk da kika so kuma ita a gaba ku zo ku same ni. Shi ka masa.
Gaya miki, idan na kuma ganin ki da wannan yaron, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ba Umma, to yanzu dan Allah wani abu aka zo aka ba yaro mai son ni, kowa ya gan shi ya ga yaro mai son ni.
Au ni ke duba ke cewa me aka gaya mu? Eh, ni ke duba ke gaya wa. Na kuma ganin ki da shi sai na saba miki nan.
Ni ba zan taɓa da irin wannan lalaci da shakkenci ba a cikin gidan nan. Shi kenan ku kuna yan uwa kullum kenan ba wani abu za ku yi na zaman lafiya, na tarbiyya, na kuma abin da ya kamata ku tafi da rayuwar ku a kai sai ku za ku na mutane shashanci. Eh, haka ake yi. Ke saboda rashin kunya yana yayanki amma ki riƙa zaro kalamin munana kina gaya masa saboda ki ba ki da hankali ba ki da kunya. Kai kuma sani daga yau sai yau, daga yau sai rana irin ta yau, kada ka bari in sake jin wani abu makamancin wannan ya fara cikin gidan nan kuma ba kai maganin abu ba. Duk abin da ta so idan har kare ma ka ce ka gina ya kara ne ta tsallaka to kamata kashi ne za a yi ba kamar ka bace haka ake yi. Ke ki kiyaye, na gaya miki ki kiyaye ni. Duk abin da ya sake tasowa kika dai zaki masa rashin kunya ranki sai ya ɓaci ba sha ku.
Yau.
Ake rubi kenan. Kina wani magana wani ya mare ki ne. Nan gaba idan wani abu ya faru bayan ma ka taka mata wuya me za a yi kamar ka ce kuma shi ke zo ku kawo mata kuma mutane banza a cikin gari kuma so a riƙa nuna mutane da laifin ana mutane su ne. Wallahi ba na so ku kiyaye na gaya mu gaba ɗaya, ku kiyaye na gaya mu, ku bi a hankali na gaya mu.
Bari in gaya maka, ka bar murna karanka ya kama zomo, to ba zomo ya kama ba illa baƙin maciji shi ya damƙa.
Ko da ke ba abin mamaki ba ne, dama 'yan magana sun ce ita tururuwa in ta so lalacewa fifike take yi.
Ai ba ka ji lalacewar tururuwa abu ne mai sauƙi, dan idan ta lalace fiffiken ma akan cire mata shi.
To,
Kuma ba ka ji ka san an ce ɗan da ke da asali da tushe shine ɗa.
an ce dai wai ba ƙarfi yake ba tana ma ka san ana yi. Amma ƙwai ne ko ta shinkafa.
Ni wallahi na gama yanke shawara a kansa.
Kin ji dai a gari kowa faɗi yake Salim bai da uba. Ni dai shawarar da nake baki, idan za ki rabu da Salim ki rabu da Salim, in ko ba za ki rabu da shi ba to kin ko gaba da wahala. Dan Salim bai da uba.
Yanzu dan Allah dan Annabi da ma haka ne, amma ni wallahi ya cuci rayuwata. Ya iya haka, amma wallahi sai na tabbatar masa cewa ni kaina na ƙwaƙwarar ne ƴan bariki ce.
To ai daga ganin mai uba ma kin sani.
Ai yanzu mai uba ma yaya muka ƙarke da shi, ballanta na shege mara asali gauraya gauraya bilalabi. Zan tabbatar mashi da cewa ni ba ƙarama ce, ni ba irin ƴan yaran da suke tafiya ba ne a cikin yau ina son ki saboda ai ina neman miji da irin wani abin da zan yi. Wallahi da yanzu na yi dotse. Ina dotse ne da yanzu na kera dotse.
To ni dai na dai gaya miki dan Salim yaudara ki ya zo ya cuce ki.
Dan dai kuwa.
Dan auren shege ai babban matsala ne a rayuwa.
Na gode, Allah ya saka miki da alheri, na gode. Sai an jima.
Wato Alhaji Bashir, ni babban abin da yake damuna kullum, yaran nan har abada wa shi kenan yanzu kuma shi kenan za a kan zama kenan su wasa da kansu ba. In na taro wannan nan sai wannan ya bauɗe yi nan, in na taro wannan nan wannan yi nan, in na taro wannan saboda bi.
Bari faɗa maka wata magana. Wallahi babban mutuncinka da girmanka da kamalarka da yadda za a ganka a san ɗaya mutum ya ka da shi sauransu shi ne kan gidanka ya haɗu. Wanda duk aka waye gari aka ce magidanci gidansa bai haɗu ba, ‘ya'yansa ne, iyalinsa ne da ba da lafiya ba mutum.
Gaskiyar magana Alhaji Bashir, ni abin da ya dame ni kenan. Dama shi yasa na damu na tada hankali na saboda wannan din shine abin da nake nema.
To ga maka yadda za ka yi? Wallahi a koma ga Allah. Duk yadda za ka yi ka zo ka haɗa da addu'a. Ba wai dole sai kai ko wani ya ce zai yi ba. Ka gane? Mai wuce. Ka gane? In ka haɗa da addu'a duk wani abin da ka sani.
Ba dan Allah wai kai maye ne ka saurara wa rayuwata. Billahi lazi ka kula da kanka ka kama kanka. Idan ba ka ba zan nuna maka cewa shayi ruwa ne kawai sarrafa shi ake.
Me yasa ke ma haka ne? Ya za mu ɗauko abu rimi-rimi lokaci ɗaya ki juya mun baya?
Da Allah kaga ka tsaya. Ka iya takunka a gurina kuma ka iya jan zaranka, kar ka bashi ya tsinke. Wallahi tallahi idan ya tsinke ba za ka taba ji da daɗi a rayuwarka ba. Ni ina neman ɗan usuli mai tushe na aura ba wa irin ka ba.
Ta ni ma zaren da yake cewa ni ma ba zai nake ba dan riƙa ne.
Gaya maka wani abu. Ka gane ko? Ba faɗa maka ka rabu da ni, ni ba zan taɓa auren ka ba, ni ina so na je na samu ɗan mutunci tsantacce ba gauraye gauraye ba na aura saboda ina son zuri'a ta gari. Ba wai kowane kwashe kwashe ne kawai zai zo ce zai aure ni ba. In wannan auren zan yi auren jaka na da tuni na yi dozin.
Ni ba abin wulaƙanta ba ne. Ni ba abin zubawa a kwandon shara ba ne. Ni ba wanda zaki wulaƙanta ba ne.
Ai na zuba miki.
Ni ba abin.
Yaya? Me haka?
Ga tsiyarka nan na kawo maka. Ina so in ja maka kunne, ina so ka sani. Wallahi ya kushin zomo ba zai taɓa tasiri a cikin gini ba. Na gaya maka. Ga ɗanka nan ka ja mai kunne. Ka gaya masa ba shi ba yata. Duk da na kuma ganin sa ya zo ƙofar gida gurin yata, wallahi sai na wulaƙanta shi, ba shi ba ma har kai sai na wulaƙanta ku. Na gaya muku zancen banza.
Kai har abada baka ji magana. Wai kai wani abu da ba sani ba tukuna. Ita wannan matar ita kaɗai ita kaɗai ce yaya kenan a duniya. Ba ka da wata wanda kake so kai shi kenan sai ita kaje kamar ɗari sai ka mata irin wannan wani haka. To kana kalmo da shi ka sha mata mutum ko har cikin falo na ta je homin kai ta nemi ta kakka da maka yaron. Haka ake yi. Don Allah don Allah ni ka bar yadda ka je ka nemo ce wace kamar ka maka kai ka abu da kai. Haba. Tashi ka wannan gudu. Tashi ka wannan gudu. Dole sai ka gani ko? Ka gani ko? Da dace ni za ta na ta abu da biyo sai ka zo ka yi wani kai kai ba ba za ka ga ba.
Da ka shigo falon nan ka zo ka tsuguna ka fara kake cewa wai kaza kaza. Ni na kasa gane to ni wace irin maka gafara tukuna kake so ka gaya kai mun gafara. Kai mun ɗaukin gafara kai ba. Wai jima mutum ya taɓa yin gafara ko ya taɓa yafe aikin da bai san me ya faru ba tukuna. Eh, to me ya faru sai ka bayani.
Abin da nake nufi, shekara 26 baya da suka wuce.
Salsalin dubayya salo salo, mi bege cikin yabo da biyayya salo salo. Taki gare ni sahiba mai kirki, mai haske da kyau kamar almiski. Yau a gare ni kin zamo lantarki, duk rintsi sahiba ban barki salo salo. Lale marhaban abar begena, ni na san kina yawan begena. Dan haka sahiba ya mai sona, ni ma za na so ki tamkar raina salo salo. Na gode tabara sarkin duniya, dan ya bani jaruma 'yar manya, kyakkyawa mai halin alkunya, zan yi tattalin ina ɗan iya salo salo. Salsalin dubayya salo salo, mi bege cikin yabo da biyayya salo salo.
Kuma ga kina tsatsiya. Tarbiyyar da na baki ina alfahari da ita, ba zan ji kunya ba.
Ai baki san wani abu, Umma. Kin ban tarbiyya. Kowa na je ko ina na je ki ji an ci, in aka ce yar gidan ki ce ki ji an ci dama. Wallahi sai abin ne kuma dinga samu kaina na wani ƙato, kin gani? Umma, ina jin daɗin zama da ke.
Saboda babu wata 'ya da za a cike ce uwarta ba ta shiga cikin farin ciki ba, ko kuwa ta ce abin bai mata daɗi. Amma umma, ina da wata matsala guda ɗaya.
Me matsalar ki? Gaya min.
Ikilima. Umma, ki ja ma Ikilima kunne, ki ja mata kunne.
Ikilima. Da Allah ki share wannan. Ke da yake son baki ragamar gidan nan, ki ja ta, ni ma in huta. Komai ke ce zaki a cikin gidan nan. Eh.
Ita ma ta sani ai, to amma ya kamata ki ja mata kunne a gabana in ji.
Haba Binta, yanzu duk ladabin da nake miki a cikin gidan nan da biyayyan da nake miki, duk baki gani sai kin kawo abin da za a kushe ni.
Kina ji ko umma?
Binta.
Kina jin ta yau ko Binta ta kira ni da.
Binta da bakinki. Ashe baki da kunya? Mai tsaurin idanu? Ki kalli yarki. Yayar babu? Sai Binta irin wannan babban suna kika kama shi haka?
Ya haƙuri.
To umma, kin ji ta ko?
Na ji.
Kar ki dawo wata rana yayi aika aika a gidan nan.
Ki same ni a ɗaki. Ba zan yadda ba, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai. A'a, ke shan banza zancen wofi.
Ke fita ma ɗaki. Zan huta. Ha, dab dab ta ma ɗaki zan huta. Ina nan zuwa yanzu nan mummy ta zo muka gama bishashi. Yawa da nake so irin Shamsu, in ban aure ka ba ya zan yi, wani hali kake tunanin zan shiga? Eh, Shamsu, wallahi idan ban aure ka ba ni ina ji a ciki na mutuwa zan yi.
Ta Allah ki daina irin wannan kalaman, kin gane? Wato duk abin da ya tsanani akwai maganinsa. Addu'a ina ganin ita tafi a wannan wahala. Kin fahimta?
Wallahi Umma ce kin ga ta hana ni fita, shi yasa ba na fitowa.
Hello? Ke wallahi wallahi kake sake bugo wayan gidan nan. Idan kika sake bugo wayan gidan nan sai na karkarta miki rashin mutunci a cikin garin nan. Ka ji nan fa? Aha. Da wayan ma kuke wannan iskancin? To in ki wa ke ba haƙuri ne? Ke wai ke wani rashin kunya ne ya dame ki a cikin gidan nan ne eh? Ke wani irin mugun hali ne kike da shi a cikin gidan nan ke? Wai shin tsaya ma in tambaye ki, da wa kike? Waye tsaron ki duk gidan nan, kafin gidan nan waye tsaron ki? Ni ce ko umma? A ba za ki magana ba?
Wai shin me ya kai ki gidan kura? Ke san nama take nema. Ai kare a gidansu yake tunƙaho, in ya fita waje ya dawo nama.
Ni ke gaya wannan magana? Ni ke gaya magana? Alhamdulillah, yau ne na ga isan da ba isa ba. Ai wannan kin ga dai kin dai san baba ta wuce ko kuma tana cikin gidan nan ko? To ai mai uwa a gida shine dan gata, kuma da ganin kin gani ai kin ga shi alele. Ke inda daɗi inda hali ki yi mana, ina kika san inda babar taki take ma, balle ki zo ki dan rabe ta ki ji daɗi, babu hali. Da haka ni ke baki isa ki gaya mana magana. Kuma wallahi tallahi daga yau idan kika ƙara min irin haka sai na rufe ido na ne miki rashin mutunci a cikin gidan nan. Ko ba ke ba a gaya miki, ki gaya musu ki ji, ki ki tambaye su na gagara. Wallahi da ka doso kin san kura ce ni, ai ni ce kura.
To ai ke wannan baba taki, gwanda baki da baba akan wannan baba taki, saboda ba tarbiyya ne take baki ba.
Ta baba ta kike? To alhamdulillah, Allah na gode maka tunda ka bar ni ta baba. Ina taki? Waye san inda take? Targar ne, bandasho ne, kararan ba ko inda wanda ke kanki yanzu aka ce ki samu inda take baki sani ba. Ni ko gata da daɗi da ba daɗi ina tare da ita a cikin gidan, alhamdulillah, Allah na gode maka. Kuma bari in gaya miki wani abu ɗaya da ke yau idan kika kuskure kika ƙara gaya irin wannan magana sai na mutu.
Wallahi lafiya ƙalau gida.
Ikilima, wace ce ke? Me aka yi aka yi ki a gidan nan? Har da za ki hana Binta walwala da jin daɗi a tsakar gidan nan. Kin isa wace ce ke?
Ai umma, baki ma san wani abu ba wallahi tallahi. Idan na gaya miki rashin mutuncin da wannan yarinya take banda abin da ni take min, to wallahi in na gaya miki ke kanki sai ke ita.
Ikilima?
Haba Umma, Binta ne fa da laifi. Ga Binta nan ita ne da laifi, amma Umma an ɗauki laifin Binta an ɗaura min a kaina.
Ni ke ga
Mama ke gaya miki.
ita dukanta. Da ki har sai ta daina motsi.
Mama na ke gaya. Ki tashi.
Ni za ki ma rashin mutunci.
Zancen banza, zancen wofi. Yarinyar nan?
Wannan yarinyar ko Umma, wallahi wannan yarinyar sai na tarta mata rashin mutunci. Ba ta san Allah ba ko?
Wallahi ki mata komai. Wato wannan yarinyar in ba ta yi hankali ba, na gaji na gaji sai in zuba mata shinkafa ɓera.
Haba Umma. Ina nan har sai kin zuba mu wannan har sai an zuba mata shinkafin bera. Aiki bani da ita, ni ɗin nan maganin ta ce. Ko baki ga inda nake da su ba?
Na yadda da ke.
Mana.
Na yadda da ke.
Wuta, wuta Umma.
Ba abin da zan sha.
Yanzu me za ki sha?
Binta kenan, Binta kenan. Na sha ɗan lemu mai sanyi, in sanya.
To kin ya abun mana. Kuma me?
Zan sha, zan sha.
To bari in miki wallahi idan na tashi ko kafin in dawo sai na ƙara mata shegen duka kafin dawo nan gida.
Ko me ya kamata ki mata? Ni ce fa.
Hello da ke Umma.
Waye zai ja da ni a garin nan? Waye zai ja da ni? Ni dodo. Wa zai ja da ni? Ya sha kashi.
Ita ce hujjata kuma dalilina. Haba Shamsu, ina so in san asalin wannan abu. Ni na kasa ganewa, ka fita na haske mana.
Kin gane wani abu ne? Magana tambayan asali ko wani abu makamancin haka duk bai taso. Ki bar magana yadda take kawai.
To amma haba Shamsu, ka san ina son ka amma ka bani cikin duhu. Ya kamata ka fidda na haske ni ma na gane ko?
Amma kin san cewa in dai akwai soyayya ta gaske, babu magana cutarwa ko rashin yarda a tsakanin ku.
Haka ne, to shi ke na bari.
Ko magana aure na da ke, bai kamata ki bari haka. Magana tana nan daram nan ba da daɗewa insha Allah.
Sai 11 12 ka dawo, shi ne ita ka saka mata idanu. Zancen banza, ina ishe ku ɗaya da ɗayan ku. Kowa ita shi don dai Bintan nan Allah ya mata jini na alheri, kowa ita shi Binta Allah ya mata jini na arziki, shine duk aka tare aka zuba mata ido ciki ɗayan ma sai kuma a nuna mata duhu da bakin ciki.
Ta miki da gaskiya. Wannan abun da kike yi wahalar da kanki kawai kike yi. Domin gaya miki, Shamsu akwai yarinyar da ya sa a cikin gurbin zuciyar shi wanda bikin sa ya rage sauran sati ɗaya, in za ki haƙura kawai ki haƙura.
Ina son in sanar miki cewa wannan ba abin da idame ki ba ne kuma ba muhallin ki ba ne, saboda haka ba ruwanki. Sai an jima.
Kin gane Binta, abin da ke so da ke? Ina so ki bani kanki a matsayin wanda zan aure ki.
Hakan ko ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Kar ka manta kai ne fa ka ce min fa ba ka da yanda za ka yi aure, kuma yanzu da rana tsaka ka ce min haka. Gaskiya ne.
Na san ke yarinya ce ƙarama, amma kuma kina daga cikin sahun irin matan da za a sa su a cikin cikakkun mata. Dama jira nake fakon ya shigo tarko na. Yanzu kuma ina ganin nan da 'yan kwanaki ma zan turo a kai sadaki gidan ku.
To amma kuma da baka gaya haka ba, ka gani kuma yanzu ka zo ka ce gaskiya abin na ban mamaki.
Oke, kin manta ne? Sau nawa kina ji ana faɗi cewa dare ɗaya Allah kan yi mutum. Saboda abin da ke so da ke yanzu ba jayayya ba musu. Wuce mu tafi ɗaki.
Ga abin da nake tunani yanzu dan Allah ji irin halin da ka sani a ciki, amma kai ko damuwa baka yi ba.
Ai hazo ne ya rufe idonki har kika je kika haɗi abinci da ƙari a ciki. Ya fita dafin da yake cikin ƙarin abu ne mai sauƙi saboda ni na san hanya mota.
Haka ne za ka gaya min? Kaga ciki fa gare ni fa, ciki fa gare ni fa.
To ya ke son ce miki? So kin ɗora hannu akan ragayi ko bai?
Kai.
Rashin mutunci ne har cikin gidan na kusan iya miki.
Ki zage ki zo ashe san Ahmad kike, ki zo kina min zakin baki wani. Ai da Allah ki rabu da Ahmad, yar iska banza da kikiya munafuka azzaluma, tura kiki fita da ƙofar gida. Da Allah da ƙofar gida.
Ba za a tashi ba fa sai na gaya.
Ba za ki tashi ba, ki gaya min me za ki gaya min?
Ba zan tashi. Me zan yi da Ahmed?
Me za ki gaya iska?
Shi ne na ce me zan yi da Ahmed?
Me za ki gaya?
Ahmed ɗin me?
Munafuka azzaluma.
Ahmed ɗin banza, Ahmed ɗin wofi? Me zan yi da Ahmed? Ya shut up! Shut up! Ai, jikinki ne ke wari?
Wari kike yi.
Ki haƙuri akan da wani abu da ya faru a baya. Kuma wannan karan na zo ne da wani sabon abu. Abin nan kuma ba komai ba ne illa albishir Saboda ji ne gaskiya ina son ki. Ɗabi'un da kika nuna ranar su suka burge ni. Dama ai duk na yi ne saboda in jarraba ki. Sai na lura cewa ke irin mace da ya kamata mutum ya nuna so na haƙiƙa. Saboda haka ina son ki, amma fa in kin amince.
Shikenan. Ina fatan za ka bar lokacin da zan yi shawara. Ka san an ce duk mutumin da yake shawara, aikinsa baya ɓaci.
Wannan haka yake, amma fa kin burge ni. Kin ji ko? Allah ya sa in ji alheri. Sai an jima ko? Binta tana ciki ne?
A Binta ba ta nan, za su kai nan da kwana 4 kafin su dawo.
Dama ko akwai bayani da nake so in miki. Kin gane? Ina so ki fuskance ni. Ki bani haɗin kai domin ina muradin ki.
Wane irin haɗin kai?
A baki ba. Sai ka ce ba 'yar birni ba, sai ka ce ba wayayya ba, kina 'yar zamani kamar ki. Amma a ce wannan ɗan abin da na faɗa sai na tsaya na miki gwari-gwari.
To na gane abin da kake nufi. Ba a banza maciji yake tsoron faɗa da bushiya ba, don kai ya soke shi. To bari in gaya maka, kuɗinka ba abin da zai yi min. Kuma ni ba Binta ba ce.
Wallahi tallahi ban san cewa mayaudari ba ne na gaske in ban da yau. Sai yanzu ma na san cewa mayaudari ne. Ke kin ga wulakancin da ya min? Kin ga abubuwan da ya min? Wallahi ban sani ba, ashe gaskiya kike gaya min da.
Ran nan ba sai da na gaya miki ba. Ko ban gaya miki ba ran nan? Na ce wannan fa yaudara ki zai yi ba auren ki zai yi ba. Kika ce sinacin zan miki.
Ni ba komai nake so ban da sulhu nake son mu yi.
Sulhu ko?
Ki yi haƙuri. Yanzu za mu haɗu gobe?
Ba komai. Ba komai sai mu haɗu.
To shi kenan, bara in je.
To.
Sai an jima. Sai an jima.
Wannan abin yana damuna fa Umma. Umma, ya za a yi a ciki in zo in yi aure da ciki, yanzu an barkar na aure shi zai san ina da ciki, aikin ga na shiga uku. Ni ya zan yi da raina, Umma? Ni da abin da ya na rasa abin da ke min daɗi wallahi.
Haba Binta, ya kike nema ki sanarwa da duniya abin da bata sani ba? Ni ce fa, ya zan yi baki ki kunyata, ki ji kunya, ki saki ranki, ki kwantar da hankalinki, wannan abin ba zai taɓa ki ba.
To amma Umma, ni gudu na wata ran ai za a sani, in aka zo aka sani ya zan yi da raina?
Ha ba yan nan ta yaro kin da
Kawai so nake in fasa auren nan ma kawai in.
Ina ba za a fasa ba, kar ma ki saki faɗan wannan kalmar. Ki shiru da bakinki, kar ki kuskura wani ya san abin da ke ciki bayan ni da ke sai wanda ise Allah. Ha babinta, baki shiga ba wallahi, wallahi baki shiga uku ba, ina doron ƙasa baki shiga uku ba.
Shi da abin da nake nufi. Ni kaina daga cikin 'ya'yan naka ba zan fayyace wanne ne nawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai kana so ka ce da ni tsakanin Salim da